Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'at, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah don yin karatu a dukkan rana ta Laraba bisa ga horewa ta Allah tare da amincewarsa da yaddarsa, a yau za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da mika kokon bara zuwa ga mahaliccinmu Allah ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah shi samu wanye lafiya. Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da kuma aikata daidai. Baya ga wannan, kamar yadda na ambata a bayan mun gabatar da muhadarar guda uku a baya, kamar kissar Zulkarnain da kuma cututtukan zuciya da kuma wanne da kuma kissar mutanen Saba. Na ambata da cewa watan Ramadan ya zo daf ga wanda yake da rai. Babu laifi mu yi tanadi don tunkaran wannan wata mai alfarma a cikin gyara tsakaninmu da Allah da kuma neman ilimi na mai dace mu gabatar a cikin wannan ibada da Ramadan na maimaita kai daga lokaci zuwa lokaci, amma ga mai imani baya gajiya da sabunta karatu akan yaya zai tunkaru wata da, saboda addinin mu addinin ilimi ne. Wannan yasa malamai suka ce ake ce mana ummatu iqra'a, wato al'ummar yi karatu, don abin da aka fara isarwa na sako gare mu shine iqra'a bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, kuma kake ce iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Ganin watan Ramadan ya zo daf, sai muka ga babu laifi mu tsaye da kowane karatu mu tunkari magana akan yaya za mu tunkari wannan wata mai alfarma wajen gyara alaƙa tsakaninmu da Allah da kuma sanin mai ya dace a yi kuma mai ne bai dace a yi ciki ba. Yau idan zan tuna, kusan ba mamaki ya zama 1 ga watan Sha'aban, ko na jadewa? To in ce 28 ga watan Rajab yayi? Ina son dan gwada ku ne. 28 ga watan Rajab ko wani abu mai gaba da gadon muna daren Alhamis ne. Bilhakika bayan na yi tunani mai tsawo na ga abin da ya dace mu karanta ita ce makala ta Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala mai suna 70 mas'alatan fi siyam, matsaloli guda 70 a cikin azumi. Hikiman zaɓen wannan makala shine, na farko, mu'allif din Allah masa baiwa da fasahar iya rubuta magana don gamsar da kai. Na biyu, rubutu ne talhisi, wato summary, da karatun da za mu bai wuce guda huɗu ko adadi mai kama da haka ba zuwa watan Ramadan idan Allah ya sa muna raye. Don haka muna da buƙatar samun abin da yake takaitacce da za mu karanta ke zama madubi gare mu a cikin wannan wata mai alfarma. Na uku kuma, babu kokonto akwai wasu takaddu na azumi da muka saba karanta su, wannan ko ba mu taba karanta shi a wannan tsari na mu yi karatu a matsayin ta'alim ba. Kula ga wannan, sai ga babu laifi mu zaɓi littafin mu karanta shi. Mun karanta takardu nasa imma a nan imma a wani wuri. Anan mun karanta littafin sa na Hajatuna ila al-Ikhlas. Ga wanda muke karatu da su a majalisi, muna karanta littafin sa na Silsilatu A'malil Qulub.
Gabanin nan a wasu garuruwa mun karanta kamar littafin sana al-ibtila bi fitnatin nisa da makamantansu, iya da ta'alifat da dama da kutayyibat da yawa. Wannan na zaɓi wannan saboda ganin irin ta'asirin maganganunsu a zukatan mutane. Kuma baya ga wannan, alhamdulillahi rabbil alamin, bai wuce kamar awa 2 ba, don dama ina da target ɗin in mun karanta akwai bukatan a fassara, bayan fassarawa a ƙara wasu 'yan kalmomi a cikin rubutun, don akwai inda ya summarizing da yawa, akwai buƙata a kawo ko hadisai ko ayoyi da ke goyon bayan wannan. Musamman na yi sha'awar yin haka saboda akwai littafi da na rubuta kwanan nan akan azumi mai suna Watan Ramadan da Ibadun da ke cikinsa. Akwai na Turanci insha Allah mai suna Month of Ramadan and Its Virtues. Waɗannan takardu guda biyu, na Hausan na kammala, da ina fatan nan zuwa 'yan kwanaki kaɗan insha Allah zai fito. Na Turancin ina kan aikinsa. Abin da ya tsaye da ni, akwai gayyata da wasu 'yan uwa ɗalibai suka yi a Port Harcourt mai suna Al-Usra Foundation. Su ma sun yi gayyata akan maudu'i mai shigen wannan ne, amma saba wanda nake rubutu, sai na ajiye wannan tunda suna buƙata zama kamar seminar ne, sai na dawo kan yin aikin nasu, don na riga na amsa cewa ina cikin halin lafiya, insha Allah zan je. Makalin na da muhimmanci, amma ina sha'awan in mun karanta, ko da kaina ko zan ɗora wasu ɗalibai, ina ƙara wasu kalmomi da kuma sa wasu nassosi suna fassara waɗannan matsaloli guda 70 akan azumi. Ƙarin da za mu yi wannan yasa bai wuce awa 2 ba sanda na yi wa shi Sheikh Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala waya, yana Riyadh ne, shine limamin masallacin Juma'a na Khubur nan bayan Dammam, ko da yake ya fi zama yanzu a Dammam. Na masa waya akan neman izinin inda hali ya ba da dama mu faɗaɗa wannan rubutu ɗin. Bil hakika muna magana network ɗin ya iya da muni. Na dai fara magana da shi, mun fara magana akai bisa na fara cewa takardarsa na kaza, in ya amince ina so a ƙara kaza, ya ce la ba'asa bi zalik, la ba'asa, saboda kila zato na alkhairi da yake mana. Amma ba mu kammala maganan ba. Abin da nake son ce shine in ya amince akwai abin da nake buƙata a ƙara da nassosi, dan yayi rubutun kamar tsarin rubutun fikihu ne, kawai ya ba da fatawar a mafiya yawan lokaci ba tare da ya kira nassi ba. Mu kuma muna cikin al'ummar da ke da buƙatar tsananin nassi, haka ne? Tayyib, so kula ga wannan, matakila ko zuwa sati mai zuwa idan mun yi magana cikakkiya da shi, babu laifi zan isar muku insha Allah ta'ala, ko ni da kaina in aiki bai mun yawa ba, kuma in ya yawaita zan zaɓi ɗalibai ɗaya ko biyu in ɗora musu abin da nake buƙata su yi. Bayan wancan littafi da ne, sai mu samu ƙarin wannan mai suna Matsaloli 70 akan azumi. Mafhum? Tayyib. Na taɓa ba da tarihinsa a taƙaice a karatunmu na Hajatuna ilal Ikhlas. Na ba da tarihinsa a taƙaice. Babban malami ne a ƙasar Saudiya a yanzu. Asalinsa ɗan Suriya ne, asalinsa mutumin ƙasar Siriya ne, amma yanzu ya koma Saudiya. Kuma wanda suke bin kallon kanawat alfada'iyya, iya da barnamaj da yawa. Shi yake da yake yana program a Almajid, yana yi a cikin wani lokaci Ikra'a, a wani lokaci yakan yi program a cikin Ar-Risala. Yana da barnamaj da yawa, kuma iya daga cikin malaman da suka fi kowa buruzi, wato fitowa fili a ƙasar Saudi Arabia. Iya daga cikin limaman Juma'a kuma manya-manyan malamai da ake ihtiramin su. Hatta Sheikh bin Baz da Ibn Uthaymeen rahimahullah gabanin su ba duniya suna kamba mashi saboda wasu baiwa da Allah ya masa a rayuwa, tare da cewa asalin su yakan ɗauke su a matsayin kaman malaman sa ne saboda tawabi'u na ilimi. Mafhum? Tayyib. Kuma shine mai mauƙe ga waɗanda suke shiga cikin ashabaka al'ankabutiyya. Ma ma'ana ashabaka al'ankabutiyya? Wato yanar gizo, internet, ko ka ce internet, ko ka ce ashabaka al'ankabutiyya. Shine mai www.islam-qa.com. Wato QA shine question and answer, su'al wa jawab. Website ya yi dedicating na amsa tambayoyin mutane daga ko'ina a duniya. Hafizahullahu ta'ala. Sunan makala shine 70 mas'ala fi siyam. Bugu biyu aka mata, akwai bugu mai su'al wa jawab, akwai bugu kuma da babu su'al wa jawab, kawai rubutu yake a zube. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ma'ana, lalle godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna tuba zuwa gare shi, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma ina shaidawa Muhammadu bawansa ne, manzonsa ne. Wannan ita ce takaitacciyar khutbatul haja, khutba da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yake fara duk wa'azin da zai yi a duniya da ita, kamar yadda hadisi a Sahih Muslim ya kawo, kuma hadisi a cikin Sunan na Imam Abu Dawud rahimahullah ya kawo. Har sahabbai suka ce yana karantar da mu, yu'allimuna al-khutbata fil haja kama yu'allimuna suratan min al-Qur'an. Yana karantar da mu khutbatul haja kamar yadda yake karantar da mu surar Qur'ani, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaka muhimmiyar khutba ce, sai mu yi ƙoƙarin haddace ta da wannan ayoyi guda uku da na kawo. Kamar yadda hadisi ya bayyana, an taɓa samun wani mutum da ya zo wajen fiyayyen halitta, ya ji ana aibata fiyayyen halitta, ana mar ƙazafi, ana sharri, sai ya ce ba zan aibata mutum da hankali na ba. Sai ya zo gaban sai ya ce, ka ce Allah ne aiko ka? Ya ce eh, na ji kuma an ce ƙarya kake yi, amma ni ban ƙaryata ka ba, ina so ka yi magana sai in gano da gaske Allah ne aiko ka ko ba shi ba. Fiyayyen halitta bai tsaya musu ba, ya ce ka yi magana, a magana da za ka yi zan fahimta, don a wani wuri an ce kai boka ne, wani wuri an ce mahaukaci ne, wani wuri an ce matsafi ne. Sai ina so ka yi magana, a magana da za ka yi zan gane shin akwai tabuwa ko kuma akwai sihiri da aka maka, ko da gaske kai boka ne. A lafazin ka zan gane, sai ka yi magana, don ni ina maganin sihiri, ina maganin bokanci, kuma ina maganin hauka. Sai yan halitta sai fara innal hamdalillah. In gani za ka yi duka, za ka yi, na sani. To idan ka kai duka ya tafi, hauka ta tabbata kenan, don daman mai abun fada baya fada. Sai yan halitta sai fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Sai mutumin ya dakata, ya ce na ji dabo kala kala da waƙe kala kala, ban ji mai daɗi irin nakan nan ba. Da ya gama wannan ya shiga ya ayyuhan nasu ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati. Mutumin sai fara riƙe hannun fiyayyen halitta, ba a kammala ba fa aslama rajulu makanahu. A wurin sai ya musulunta. Ya zo maganin hauka ko bokanci ko sihiri, sai aka magance masa haukarsa da bokancinsa da sihiri tare kuma da kafircinsa. A bakin wa? A bakin shugaban likitocin duniya, tsira da aminci sun tabbata a gare shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zaka khutbatul haja babban al'amari ne, shi yasa ba ma gajiya da karanta ta. Khutbar juma'a ne sai mu fara da ita, karatu ne sai a fara. Dan me dalili? In ka ɗauko ta khutba kai, ba za mu ce kayi bid'a ba, amma abin da za mu ga maka, in Allah kake so ka yaba, so duk yabon Allah ka ba kai annabi iya yabansa ba, sallallahu alaihi wasallam. In son Allah ne kai formulating wata muqaddima, to duk son Allah ka ba kai annabinsa ba. Idan gogewa ne wajen iya magana, duk gogewanka ba kai annabinsa ba. Za ka gara ka hakura da naka, ɗauki nasa ka yafi maka zaman lafiya. Dan duk abin da kake ji za ka yi wa Allah, shi ya fi ka sanin Allah din. Mafhum? Tayyib. Amma ba'ad, baya ga haka, wannan kalma ma muhimmiya ce na cikin ɓangaren khutbatul haja. Shi yasa Imam al-Bukhari rahimahullah a cikin Kitabul Ilm ya buɗe babu amma ba'ad. Haka Imam Abu Dawud rahimahullah ya buɗe babu amma ba'ad, wato muhimmancin fara magana da amma ba'ad, baya ga haka. Mala ya ce fa inna Allah qad imtanna ala ibadihi bi mawasimil khairat. Haqiqa Allah yayi ni'ima akan bayinsa bi mawasimil khairat, da wasu lokuta na alkhairi. Imma zarful zaman wa imma zarful makan. Akwai lokuta na zamani, akwai kuma lokuta na me, na wurare da Allah ya kayyada mana ayyuka na alkhairi a rayuwarmu. Fiha tuda'af alhasanat, a wannan lokuta sai kaga ana rurrubanya lada ayyuka na alkhairi. Abu in kai mai kyau kwaɗe sai a ninka zuwa 10, a wani zango a kai 700, a wani zango amma wuce 700 din. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Mafhum? Tayyib. Haka Allah yana rubanya lada kala kala. Wa tumha as-sayyi'at, kuma ana kankara kurakurai. Sai a ce wani an gafarta masa, wani an inda shi daga wuta zuwa ga aljanna, wani an mar kaza kaza, duka Allah yana yi. Wa turfa'ul darajat, ana kuma daga daraja. Daraja kala kala ne. Kankara kurakurai gashi na aqimin salata tarafayin nahari Wa zulafa min al-layl innal hasanat yuzhibuna as-sayyi'at dhalika dhikra liz-zakirin. Wa turfa'u ad-darajat, ana kuma ɗaukaka daraja, darajar wani akan wani, darajar wani akan wani. Wa qalu laula nuzila hadha al-qur'anu ala rajulin min al-qaryatayn azim ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Daraja kala kala ne, akwai musulmi, akwai mutum, sannan akwai mumini, akwai musulmi. Duk musulmi ko duk mumini musulmi ne, amma ba duk musulmi ba ne mumini. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Sannan dukkan taqi mumini ne, amma ba duk mumini ne taqi ba. In kuma ga maka zarce, dukkan muhsini mumini ne, amma ba duk mumini ne muhsini ba. Me ya kawo maka wannan? Saboda ɗaukaka darajoji. Allah ya ɗaukaka darajar wane akan wane. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinina. Wannan shine kaiwa makwarar zangon dan adam. To duk annabi manzo muhsini ne, amma ba duk muhsini ne annabi manzo ba. Me dalili? Saboda darajar kala kala Allah yake dagawa. To kai dan adam, Sidratul Muntaha taka shine muhsini, daga nan ka tsaya, ba dama ka je zangon annabta. Don ba da ƙoƙari ake zama balle ka ce to an turo maka promotion ka zama annabi ko manzo. Anan dan adam ne tsaya, wacce kyautar Allah ne, amma ihsani zaka yi da tafiya har sai ka zo matsayin muhsini da ikon Allah sai ka tsaya. Wa min a'zami hadhihi al-mawasim, mala ya ce iya daga cikin mafi girman waɗannan lokuta da ake waɗannan falala a ciki da ikon Allah shine shaharu Ramadan, watan Ramadan. Iya daga cikin manhajin salaf radiyallahu anhum wa rahimahumullah, kamar yadda na sha ambatawa sama da shekara 4 a duk muhadara da muke, idan Ramadan ya saura da wata guda suna addu'a Allahumma ballighna Ramadan bil iman. Hatta a khutba sati 2 da ya wuce na ji na ambata wannan, Allahumma ballighna Ramadana bil iman, Allah ka kai mu watan Ramadana da imani. Saboda ba zuwa watan ba, zuwa da imani shine muhimmi. Baya ga wannan, kar a manta akwai program da muka yi shekara 2 ko 3 da suka je mai suna Hattara da Ramadana. Muhimmancin wannan, idan Ramadan ya zo in ba a gafarta mutum ba kuma to Allah ya tsine masa albarka. Don haka na daga cikin wannan lokaci shaharu Ramadan, watan Ramadan alladhi faradahu Allahu azza wa jalla ala ibadihi aw ala al-ibad, wanda Allah ya wajabta akan bayi. Ya wajabta musu me? Yin azumi a ciki. Kalmar Ramadan, kalmar Ramadan da ra mim ba a nun a dai zagawa na a Ƙur'ani sau ɗaya na ganta, sai dai wani ishara mai kama da wannan wuri ɗaya da Allah ya ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Ina ji kalmar Ramadan a nan kadai na ganta, ko akwai wanda zai kawo wata bayan wannan? Ga aramomi. Wa raghabahum fihi, ya kuma kwadaitar da su da ibada a cikin su, ya kwadaitar da musulmai a cikin watan. Wa arshadahum ila shukrihi, ya kuma nuna musu muhimmancin su gode masa ala fardihi, akan wajabta musu azumin da yayi. Don kaga can gaba da ya ce wali tukmilul iddata, sai ya ce wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. Kaga gode masa za a yi, don ya ce wali tukmilul iddata, in ka cika azumin sai ku girmama Allah. Girmama Allah a ƙarshen wata shine takbirar da ake a kwanakin sallah. Wala allakum tashkuruna, tabbas za ku zama masu godiya ga Allah. To shi yasa malam a nan sai ya ce wa arshadahum ila shukrihi ala fardihi, dan da ya kira wata a farko, ƙarshe sai ya ce la'allakum tashkuruna. Walamma kana qadru hadhihi al-ibada aziman, malam ya ce da yake ya kasance matsayin wannan ibada al'amari ne mai girma, kana la budda min ta'allumi al-ahkam al-muta'alliqa bi shahri siyam. Lalle iya da ba makawa mu riƙa koyan hukunce hukunce da ke da alaka da wannan wata mai falala na Ramadana, bi shahri siyam, wato watan azumi. An kira shi da watan azumi, mai dalili? Saboda maganar da Allah yake shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas faman shahida minkum shahra falyasum. Kuma ana ce masa shahrul Qur'an, mai dalili? Shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Ana kuma iya ce masa me? Shaharul baraka, saboda ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Kaga zama wata ne mai albarka.
Ko shaharu tauba, watan tuba, saboda hadisi ya kira shi da wannan, kamar da hadisi a Bukhari ya kawo. Ko kuma a ce me? Shaharul Qur'an, duk ya shiga saboda unzila fihi alquran, duk wannan sunayensa ne. Wa hadhihi risala, mala ya ce wannan sako, tatabamman khulasat fi ahkam siyam, na ɗaukan wani summary na hukunce hukuncen azumi, wa adabihi, da ladubbansa, wa sunanihi, da kuma bayyana mana sunnonin azumi din. Ya kawo abin mataki mataki, yana ba su namba daga ɗaya, biyu, uku, sanda ya je ha na 70. Ta'rifu siyam, ma'anan azumi. Awwalan, wannan ita ce matsala ta farko, fakara ta farko shine as-siyam lughatan, ma'anan azumi a larabci, wato literal meaning, ma'anan azumi linguistically shine al-imsak, kamewa daga abu. In ka kame daga abu, to kai azumi daga gare shi. In ka ƙi cin abinci, kai azumi daga ci. In ka rufe idan ka ki buɗe, kai azumi daga gani, shine as-sawmu anin nazar. In ka toshe kunnenka baka jin magana, shine me? As-sawmu anis sima. In ka ƙi yin magana, as-sawmu anil ish? Al-kalam. Kamar yadda Maryam take cewa inni nazartu lirrahmani sawman, me azumin? Falan ukallima al-yawma insiya. Rashin yin magana shine to tayi azumi din. Zaka shine al-imsak. Wa shar'an, ma'anarsa a shari'a istilah, al-imsak anil mufattirat min tulu'il fajr ath-thani ila ghurub ash-shams bin niyya. Shine al-imsak, kamewa, anil mufattirat, daga ababen da ke bata azumi, min tulu'il fajr ath-thani, daga fitowar alfijir na biyu, saboda hadisi ya ce akwai alfajr sadiq, akwai alfajr al-kadhib. Alfijir na farko wannan baya hana cin abinci da shan abin sha, na biyu ke hanawa, shine asani. Ila ghurubi shamsi, zuwa ga faduwar rana, amma bin niyya, da yin niyya. Sai mu daura niyya a zuciyarmu cewa mun yi niyyar yin azumi ne. Mutane biyu ne, dukkaninsu daga ƙarfe 4 na asuba ba su ƙara cin abinci ba sai wajen sai ƙarfe 7, wato dab da magariba. Daga kiran sallah na farko suka kame, ba su ƙara ci ba sai zuwa magariba. Bayan an kira magariba sai suka ci abinci. Ɗayansu ya yi wannan ranar Litinin da niyyar me? Shine da niyyarsa na cewa yau Litinin zai azumin nafila. Ɗaya kuma bai ci ba saboda bai samu abincin ba. Suna da bambanci ko babu? Suna da bambanci. Bambancin su kwa ɗaya ne, menene? Niyya kawai shine bambancin. Shi wannan da ya niyyar to iya da ladan azumi, wannan kuma da ya sha yunwa ba da ladan azumi, sai dai iya ladan jarrabawa. Mafhum? Tayyib. So haka niyya kawai ta bambanta wannan da wannan, shi yasa ya ce bin niyya. Ko kuma a ce al-imsak an ashiya'in makhsusa min waqtin makhsusin ila waqtin makhsusin an ashiya'in makhsusa bi niyyatin makhsusa. Shi ma'anar azumi ne ka kame daga wasu specific ababe, daga wani specific lokaci zuwa specific lokaci, da wata specific niyya don cimma specific ababe. Shi ma duk azumi ne. Na'am. Hukumar siyam, menene matsayin azumi? Saniyan, matsala ta biyu a cikin guda 70. Mala ya ce ajma'atil ummatu ala anna sawma shahri Ramadan fardun. Al'umman nan gaba ɗayanta ta yi ijma'i akan cewa lalle yin azumin watan Ramadana farilla ne, wato tilas ne, dole ne. Wa man afṭara shay'an min Ramadan, duk wanda ya ci wani abu daga Ramadan, bi ghairi udhrin, ba tare da dalili ba, faqad ata kabiratan azimatan, haƙiƙa ya aikata wani kaba'irin laifi mai girman gaske. Laifin ma ka san kaba'iran ma kala kala ne, wani ya fi wani. To shi ya aikata babban kaba'irin laifi. Wannan shine ijma'in malamai. Malamai suka ce ijma'i bin sa tilas ne idan malamai suka yi ijma'i. Imamu Shafi'i rahimahullah yana kafa hujja da ayan Nisa'i: wa man yushaqqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kaba'irai kuma matakan zunubai kala kala ne. Barnamaj na Sheikh Salman Al-Auda hafizahullahu ta'ala na fiqhul khata, a ciki ya raba zunubai kala kala, ya ce akwai ashirk na farko, akwai al-kufr, akwai ashirk, akwai akbarul kaba'ir, akwai kaba'ir, sannan akwai me?
Akwai zunub, akwai saga'ir zunub, sannan akwai mai allamam. Wannan su ne maratib na zunubai. Allamam shine ƙarami, shi yasa Allah ya ce alladhina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa allamam. Manyan kaba'irai kuma su ne abin da hadisi aya ta kira cewa mai in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum. So haka matakai zunubai kala kala ne. To bayan abin da aka kira na shirka, zunubi na gaba kai tsaye shine akbarul kaba'ir. To cin abinci da gangan a Ramadana babu dalili mutum ya ƙi yin azumi, iya daga cikin kaba'irai, manya manyan kaba'irai. Mafhum? Tayyib. Wannan ita ce matsala ta biyu. Fadlus siyam, falalan azumi. Salisan, matsala ta uku, min fada'il siyam, iya daga cikin falalan azumi, anna siyama, lalle azumi, qad ikhtassa Allahu li nafsihi, lalle Allah ya keɓantar da azumi cewa nasa ne, wa annahu yujzi bihi, kuma Allah shi yake saka wa mai azumi, fa yudha'if ajra sahibihi bila hisab, sai Allah ya ta ninninka ladan mai azumi babu irgawa. Me yasa ya ce nasa ne? Saboda hadisi da ya zo muttafaqun alayhi ke cewa me? Illa siyam fa innahu li, kullu amali ibn adam la illa siyam fa innahu li wa ana ujzu bihi. Lalle dukkan aikin dan adam nasa ne banda azumi, dan azumi na wani ni zan saka masa. Kiran cewa ana ninninka ladan sa babu irga ma na hadisi ya kira azumi da as-sabr, kuma Allah ya ce innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Ladan masu azumi Allah baya irga, haka yake ba su. Allah ya samu a cikin masu azumin gaskiya. Mala ya ce wa anna da'awata sa'im la turat, lalle azumin addu'ar mai azumi ba a mai da ita. Wannan kuma hadisi ne a Muslim da kuma sunan na Imam Abu Dawud rahimahullah, da yake cewa salatu da'awatun mustajaba la shakka fihinna, riwayar Muslim kenan. Akwai da'awatus sa'im, akwai da'awatul musafir, akwai me da'awatul mazlum. Hadisi na biyu na Imam Abu Dawud rahimahullah, Tirmidhi kuma ya ce yake cewa salatu da'awatun la turat, addu'o'i guda uku ba a mayarwa. Na farko da'awatul as-sa'im, addu'ar mai azumi. Na biyu da'awatul imam al-adil, addu'ar shugaba adali, shi ma ba a mayar masa. Sai na uku da'awatul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta, shi ma in yi ba a mayarwa. So da haka wanda yake azumi lokacin buɗe baki, duk addu'ar da yana yi sai Allah ya karɓe ta, ba a mai da addu'ar sa, shi mai azumi, musamman lokacin buɗe baki. Don haka sai a mun alƙawarin abu ɗaya. Bahaushe ya ce a rama wa kura, to wannan a rama wa mai karatun saba'una matsala a niyyarsa. Kowa ya mun alkawarin zai mun addu'a lokacin buɗe baki a Ramadan, matuƙar ba shi dan ya mantar da shi ba. Mun alkawarin? Na'am? Za a yi malam? To, ai mun addu'a ko? Ai addu'ar musulmi ƙwaya ɗaya ce wahada la sharika laha. Shine hayatun tayyiba. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Karkashin hayatun tayyiba kuma kana bukatan tahlili suna da yawa. Allah ya mana ƙarin imani. Allah ya kare mu daga sharrin duniya. Allah ya jikan iyayenmu da malamanmu. Allah ya zama khalifa akan ƴaƴanmu bayan rayuwarmu da iyalanmu gaba ɗaya. Allah ya mana baiwa da husnul khatima. Waɗannan su ne addu'o'in da musulmi yake buƙata. Ko ka ɗauka zan ce ma ya wani ustazin sai kada kan zanna ce. Inda gauro ne ka sa addu'ar gwagware ƙwaya ɗaya ce. Addu'ar ɗan jami'a kuma carry over na daga cikin na farko farko. To Allah ya sa ku ci jaraba kada a sake carry over. Zai yi kuwa. Lalle wannan ka hatta ya lijal jamal fi sammil khiyat. To Allah ya biya mana bukatun mu alkhairi. Wa anna lisa'in farhatayn, mai azumi iya da farin ciki guda biyu. Wannan ma hadisi ne muttafaqun alaihim, hadisi ne tsakanin Bukhari da Muslim. Farin ciki na farko shine me? Shine yuftir, lokacin da yake buɗe baki. Na biyu kuma shine yalqa rabbahu, lokacin da yake gamuwa da Allah. Lisa'in farhatan yafrahu ma, haka hadisin ya kira, iya da farin ciki guda biyu. Wa anna siyam yashfa'u lil abdi yawm al qiyamah, azumi yana ceton bawa gobe kiyama. Hadisi ne wannan ma Bukhari da Muslim. Ga cewa alquran wa siyam yashfa'ani lil abdi yawm al qiyamah, Qur'ani da azumi suna ceton bawa gobe kiyama. Qur'ani ya ce mana'atuhu an-nawma bil layli, na hana shi azumi a bacci a dare.
Azumi kuma ya ce manatuhu ta'ama, na hana shi abinci bin nahari da rana. Sai su ce Allah ba mu cetonsa, sai Qur'ani da azumi su yi ceto. Allah ya sa su cece mu. Wa anna khulufu fami sa'im atyabu inda Allah min rihil misk. Lalle wari ko hamami da ke fita a bakin mai azumi, kanshin sa a wurin Allah gobe kiyama ya fi kanshin almiski. Kanshin da Allah yake ji na bakin mai azumi wanda kake jin hamami ko, to tun a duniya kanshin sa a wurin Allah ya fi almiski. Wannan haka hadisin ya kawo, atyabu min almiski, ya fi almiski. Wa anna sawma junnatun, kuma azumi kariya ne. Wa hisnun hasin minan nar, kuma garkuwa ne da ke garke dan adam daga wuta gobe kiyama. Wa anna man sama yawman fi sabilillah, wannan hadisi shi ma yana cikin Bukhari da muka kawo. Wanda ya azumi rana ɗaya don Allah, ba adallahu bi zalikal yawma wajhahu anin nari 70 kharifa. Duk wanda ya azumi ƙwaya ɗaya don Allah na Ramadana ko na Ramadana, Allah yana nisantar da shi daga wuta na tsawon 70 kharifi 70. Malamai sun kara wa juna ilimi akan me kharifi. Magana mafi inganci shine ana nisantar da shi daga wuta na tafiyan shekara 70. Wa anna fil janna baban, a cikin aljanna akwai wata ƙofa, yuqalu laha ar-rayyan, ana ce mata sunanta ar-rayyan. Yadkhulu minhu as-sa'imun, masu azumi ke shiga ta wannan ƙofa, la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum. Bayan masu azumi ba mai shiga aljanna ta wannan ƙofa din. Masu azumin farilla da ilimi da kuma ƙoƙari da ƙari da azumin nafila. Ba wajen ce in kana da kyau ka da me da wanka da shafa mai hada ƙara turare. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan ƙofar Rayyan ta masu azumi ne. Hadisin Abu Bukhari yake yuqal aina sa'imun, ina masu azumi? Sai mu ce ga mu insha Allah. Ko yaya? Fa yaqumun, sai su tashi. Fa yadkhulun, in suka shiga sai a kulle, la yadkhulu ahadun ghayruhum. Hadisi ya ce bayan su ba mai shiga. Wanda suka yi excelling, suka iya azumi na farilla da nafila, suka yi riko da shi, su suke shiga ta wannan ƙofar. Special ƙofa ne. Ai ko a duniya na ware ƙofa ta daban. In ka je gidan ko mai mulki sai ka ga an ware ƙofa specifically wannan tasa ne. Kuma ko kai gidan ka yi mai mulki ne, kai ma kana so ka more sai ka ware wata alƙalman ƙofa ko irin gajeruwa haka da irin wanda akwai a ta wuce daga tsona kana wuce, kai ma taka ne ko. A wani hadisi ya ce akwai ƙofa ta masu sallah, akwai ta masu azumi, akwai ta masu sadaka, akwai ta kaza kaza. Annabi ya ce wannan za a ware wanda suka yi excelling a azumi, wannan a sallah su shiga, wannan a sadaka su shiga, kowanne sai an duba mai kafi gogewa. In kana cikin bayan ana na ƙwarai sai ka je ta ƙofa din. Bayan ya gama sai sahabbai suka tambaye, sai sayyidina Abubakar yake cewa yanzu akwai wanda zai yi wannan duk kofofin a kira shi a can ƙofar sallah Ali yana ciki, ƙofar yan azumi yana ciki, sadaka yana ciki, biyayya ga iyaye yana ciki. Annabi ya ce to ai kana cikin su, duk kofofin za a kira ka. Ba wai ƙofa ɗaya ba, duk wata ƙofa da alkai za a kira shi a wurin. Me dalili? Saboda tun a duniya sahabbai sun sallama Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Hadisi a Muslim, wata ran ya zo majalisin fiye halitta, haka kawai ya zo ya zauna kamar da muke zaune. Annabi sai ya ce musu man asbaha minkum al-yawma sa'ima, yau wa yake azumi? Abubakar ya ce ana ina yi. Yace man tasaddaqa al-yawma ala miskin, yau wa ba miskini sadaka? Abubakar ya ce ana. Man ada minkum al-yawma maridan, yau waye ziyarci mara lafiya? Abubakar ya ce na je ni. Man tabi'a minkum al-yawma janaza, waye raka gawa makabarta? Abubakar ya ce na yi. A wata riwaya sanda annabi ya kira ayyuka 40, kowanne sai ya ce na yi. Da annabi ya gama sai ya ce Allah ba zai tara mutum wannan fa ya zama dan aljanna. Duk aikin da aka kira a wurin sai ya ce na yi. Waye kaza sai ya ce yau na yi. Waye kaza sai ya ce yau na yi. Yau da tashi da azumi in aka ce gaga zai je a ku je kuma muna nan a nan muna azumi. Wani shi yana ga ya kama gaba ɗaya ta ishe shi. Dan uwa baka san me zaka yi Allah ya gafarta maka ba. Ai yanzu ne muke lalume, muke lalume a cikin me? A cikin haske, a ba duhu ba. A ba ga ba. Ai duhu kafirci ne. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Ai a haske ne musulunci muke ciki. Wa anzalna ilaykum nuran mubina. Duk ba haske ba ne? Kuma ai lalume a duhu, a muna lalume a haske mu. Wanda bai shiga musulunci bai na lalume a duhu, amma mu a haske muke yi. Na'am. Mala ya ce wa amma sawmu Ramadan fa innahu rukunul islam, amma azumin wata Ramadan iya cikin ginshikan musulunci. Kamar yadda hadisin Abdullahi Ibn Umar ya kana Muslim rahimahullah, buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah Zuwa wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajji baitillah. A wata riwaya kuma wa hajji baitillah wa sawmi Ramadan. Iya cikin ginshikai, wato me za a ce, pillars za ka dora musulunci a kai, ko kuma in ma ya fi pillar a ce what they call triumvirate, ko ya zo mai kenan da Hausa, abin da ake cewa kamar murahu, murhu. Ka san murhu iya da ginshikai da sai an daidaita sai tukunya ta fada kai. To su ne iya cikin murahun da aka ɗora musulunci a kai. Na'am. Baya ga wannan, wa qad unzila fihi alqur'anu, an saukar da Qur'ani a cikin sa, saboda shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ko wa fihi lailatun khairun min alf shahrin, a cikin sa akwai dare ɗaya da yafi watannin duniya 1000, wanda aka saukar da sura sukutun da guda, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha. In kai lissafi zaka ga daren ƙwaya ɗaya fi shekarun duniya 84. Ibada ɗaya in kai a ciki yafi wanda ya 84 years yana ibada. Wa idza dakhala Ramadan, idan wata Ramadan ya shiga, futihat abwabul janna, ana buɗe kofofin aljanna, wa ghulliqat abwabul jahannam, ana kulle kofofin jahannama, wa silsilati shayatin, kuma ana daure shaydanu. Wannan hadisi ne shi ma na Abu Hurairah radiyallahu anhu wanda yake muttafaqun alaih, cewa idza dakhala Ramadan, wa fi riwayatin idza jaa Ramadan, futihat abwabul janna wa ghulliqat abwabun nar wa suffidati, wa fi riwayatin kenan, wa fi riwayatin wa sulsilati ashayatin, kuma ana daure shaydanu. Ma'anan cewa ana buɗe kofan aljanna shine shiga aljanna iya zama mai sauƙi. Cewa ana kulle kofan wuta shine shiga wuta iya da wahala, amma duk wani shaidani kuma yin wuta, wutan zai je shi a lokacin. Amma duk wanda ka ga mutu a Ramadan ya shiga wuta, to shaidancinsa da kafircinsa da mujirmancinsa yayi excelling, ya ci first class ne a ciki. Allah ya kare mu. Kuma shaidanu ana ta daure su, kuma sai aka ce to ga wani a Ramadan kuma yana sabon Allah. Sheikh Muhammad Nasir Allah ya ce to shi din ma shaidan ne. To dan an daure shaidan, to shi ma shaidan ya daure yake wannan din. Da wannan kuma ake samun aljanu suna buge mutane a Ramadana. Malamai suka ce to ai shaidanu kafiran aljanu ne, shi kuma aljani akwai musulmi, ai suna musulunta. Wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim qalu ya qaumana ajibu da'iya Allah. Kaga sun fara wa'azi. To zaka shaidanu kafiran ne, musulmi ba a ci ma an daure shi ba. Su da zaka samu musulmin da kuskure fara cin aljini ya cutar da wani, amma shi dai shi dan Allah daure shi. Wa siyamuhu ya'dilu siyama 10 ashhur, azumin sa yana zama daidai da azumin watanni 10, saboda man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'a fala yujza illa mithlaha hum la yuzlamuna. Min fawaidis siyam, iya daga cikin fa'idodin azumi, can falala, wannan kuma fa'ida. Hunaka farqun baina fada'il wal fawaid. Falala shi ne kira maka wani abu na garabasa da za ka yi ta samu a ciki, falalan kaza, falalan kaza. Fa'ida kuma shine abin da kake samu mai amfani gare ka a cikin yinsa, shine fa'idarsa gare ka. Mafhum? Mun fahimci alfarq bain al-fada'il wal fawaid? Tayyib. Rabi'an, matsala ta huɗu, mala ya ce wa fi siyam, a cikin azumi akwai hikam da barbaru da yawa. Hikam shine jam'in me? Kaman hikima. Akwai hikimomi. In kuma aka ce ahkam shine jam'in me? Al-hukum. So da wannan sharadin sa kan al-hikam ne. Mafhum? So da a cikin azumi akwai dabarbaru da yawa, akwai wisdom da yawa a ciki, wa fawaid da kuma fa'idodi kasira masu yawa, midaruha ala taqwa, gadon bayan su gaba ɗaya shine taqwa. Fa'ida da kake samu tafi kowanne a duniya shine taqwa. Babu abin da dan adam ke samu a cikin azumi da ya kai taqwa. Shi yasa aka wajabta azumi, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. La'allakum, kalmar la'alla nan ai tabbas za ku samu takawa. Ma'anan takawa shine cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Ba wai tsoron Allah shi takawa ba, cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah.
Karancin kalmomi na Malam Bahaushe ne zai ce takawa tsoron Allah, khashiya tsoron Allah, khaufun tsoro, amma suna da bambanci. Asalin takawa shine cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. To fa'idan farko yana baka takawa, la'allakum tattaquna. Shi yasa aka ce kai kaza ka bar kaza, don ai ƙoƙarin ɗaukaka gejin imaninka ya kai kololuwa ɓangaren takawa. To me yasa aka ce takawa wai nasara ne gare ka? Na'am, madalil me yasa aka ce takawa? Saboda a cikin takawa babu abin da kake nema a duniya na rayuwa da Allah ba zai baka ba. Kaga na farko burin dan adam a rayuwa kaddar iya son kuɗi ko ya biya bukatunsa. Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Na biyu, kana bukatan a sauke ma komai, karatu daga kayi ka fahimta, jaraba ka yi shi da sauƙi, komai da sauƙi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Taqwa kana neman ilimi, fattaqullaha wa yuallimukumullah. Na huɗu, duk abin da ke da wahala ba a gane me mai kyau me mai muni, ko fatawa aka bayar, in kana neman Allah ya sauwaƙe ma gane gaskiya daga ƙarya, ka samu fahimta cikin sauƙi, ka samu takawa. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Na biyar, idan kana so Allah da kawo maka ɗauki kullun ya taimake ka in za a cuce ka, ko ma ba kai addu'a ba, takawa ne. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Idan kana buƙata a rayuwarka ka riƙa samun taimako na kana ga ababe na bushara na faruwa a farki ana gaya ma, a mafarki ana maka bushara mai daɗi, duka takawa ne. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Idan kana so ma in ka bar duniya Allah ya kula da ƴaƴanka bayan rayuwarka, shine mafitan ƙwaya ɗaya ne, shine takawa. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Jama'a, abubuwa suna da ba za su irgu ba, kawai min babin misal nake baku. Allah ya baka lada da yawa, ya kankare ma kurakure, duka mafitar ɗaya ne, takawa. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Idan kana so Allah ya gyara maka ɗabi'unka, kurakuran da kake ka daina, takawa ne. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum. Kaga hatta aikinka Allah zai gyara maka. In ka bar duniya ka keta da siradi cikin sauƙi, takawa ne. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatiman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiya. Takawa ne. Aljanna gaba ɗaya, lahira tana su takawa ne. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal akibatu liman lil muttaqin. Aljanna tana su takawa ne. Tilka aljannatu allati nurithuha min ibadina man kana taqiya. Duka takawa ce. Ka ga zo fa'idanta ta ai ko a nan aka tsaya ya kasa komai. Akwai abin da ya saura? A'a, in akwai abin da ya saura ga mini. Karkalin ba shi kawai, babu abin da ɗan adam ke neman a duniya takawa ba ta ba da shi, babu shi a duniya da lahira, babu abin da takawa ba ta ba da shi. Shi yasa bayan Allah na ƙwarai ba ma takawa suke roƙa ba, ƙololuwa suke roƙa. A cikin masu takawar su zama su ne shugabanni. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina. Kaga shi Imam yake so ya zama na masu takawa. Shi yasa kace idza sa'altumullaha fas'aluhu al-firdaus. In za ku roki Allah, ku roƙa da babban makwashi akwashi, ku roƙa da babban kwano, ka miƙa ƙoƙon bara mai girma, don ba dan adam kake roƙa ba. So da ka fa'ida da yafi kowanne na azumi shine takawa. Babu wurin da ake tarbiyyar mutane a yi training ɗinsu a ba su takawa a duniya kamar wata Ramadana, babu lokacin. Fasiyamu yu'addi ila qahri shaytan wa kasri shahawa. Azumi yana kai mutum zuwa ga lankwasa shaytan, shi kansa shaytan ku da kuka ka da shi, ka fasa mar ido da baki da ikon Allah ba da wayonka ba, kuma ya kakkarya sha'awarka. Sha'awa azumi na karyawa. Shi yasa idan ya mace sai ga an yamutsa mutane. Wani in ka gan shi a yamutsa yadda ka san za a ɗauki wuka a yanka, in dabba ce yanka ta za a yi. Sai ka ga duk wani abu na sha'awa ya fita a jikinka lokacin burin ka ɗaya ka ji ladan yayi hayya alal sala, hayya alal fala. Wani kukan akuya zai ji ko karan mota ce da ka dana kiran sallah. Wa hifdil jawarih, kuma azumi yana taimakawa daga cikin fa'idodinsa da ikon Allah ka kare gabanka, saboda abubuwa nawa ake cewa ayi me na kare shedan. Ga hadisi nan na Bukhari, man lam yada qawla zur Wal amal bihi wal jahl falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Ga hadisin Imam Hakim rahimahullah da sauran malamai: laysa siyam min al-akli wa sharab, inma siyam min al-laghwi war rafath. Azumi ba shine kawai ka kame daga ci da sha ba, shine ka kame daga allagu, yasasshiyar magana, da duk wani abu mai muni. Ga kuma hadisi na Imam Ibn Majah rahimahullah da cewa rubba sa'im laysa lahu hazzun min siyami illa al-ju' wal atash. Sau da dama mai azumi bai da sakamakon azumin komai sai yunwa da kishirwa. Ya ɗanɗani yunwa, an kuma ɗanɗana masa kishirwa. Kaga kenan ashe ana ma tarbiya na kare gabbai. Hatta abun da ya halatta gare ka a wajen Ramadan, a Ramadan ta ce ma haramun ne daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Ga matar ka ba da ma ka je kusa da ita, kusanta na kwanciya baka da ikon yi. A ɗakin ka ga fridge, ga yogurt yayi sanyi, me hana ka sha takawa? Ka san Allah yana ganin ka. Halal ne asali a gare ka, amma yanzu an ce no, ko ba faɗa ba? Dole ka sallama. So shine yake sa hifzul jawari, iya tarbiyyantar da kai kame gabbai, saboda in ka saba kamewa daga abin da aka halartar maka a Ramadana, to idan wajen Ramadana ya zo zai taimaka maka kare daga abin da aka hana ka. Wa yurabbi al-irada ala ijtinabil hawa wal bu'd anil ma'asi. Yana tarbiyyantar da mutum ya samu manufa na nisantar son rai, don a azumin Ramadana abin da ranka ke so dole ka hakura da shi. Kana sha'awar wani ya ce da safe ya karya da kaza, da rana ya ci kaza, a dare kaza, a lokaci kaza ya kusanci iyali, lokaci kaza ya kaza, to wannan ma sai an baka manufar ka hakura da shi. Wal bu'di anil ma'asi, da kuma nisantar da mutum daga sabon Allah. Wa fihi kadhalika i'tiyadun nizam wa diqqatil mawa'id, wa fihi ilan li mabda'a wahdatil muslimin. A cikinsa da ikon Allah akwai kuma ɗora mutum, dawo da shi zuwa ga kan matsayin da ake so ya ɗoru a kai, formal hanya da aka tsara masa ya rayu a kai. To a Ramadan ana dawo da kai irin rayuwar da ake so kai a wajen Ramadana. A cikinsa da ikon Allah akwai zurfafawa na ɗora mutum akan abin da ya riƙe na alkawari tsakaninsa da Allah gobe kiyama na me? Na bautawa Allah. Tare da wannan kuma ana samun daidaituwan musulmai gaba ɗaya a cikin watan Ramadana. Akwai wani abu ɗaya da muke tarayya duk duniya a kansa a lokaci ɗaya duk muna yi kamar azumi? Yana da wahala a gani. In kace aikin hajji, wannan bai wuce mutane miliyan 3 zuwa 4 suke yi ba. In kace sallah, lokacin muna saba kaca-kaca, amma azumi zaka samu gaba ɗaya a wasu awoyi an yi tarayya a kansu. Abin da nake nufi da wannan shine mun yi tarayya, kowa zai ce yau azumin sa na kaza, ko da kwa lokaci ya saba. Yau na biyar nake, wane yana tunanin yau na biyar nake, wane kuma yanzu zan tashi da na biyar, wane kuma yanzu zan ajiye na biyar din. Kaga akwai wahada na musulmai, shine kawo unity, al'ummatul wahida kenan. Al'ummar musulmai al'umma ce ƙwaya ɗaya. Adabu siyam wa sunanuhu, ladubban azumi da kuma sunnonin azumi. Khamisan, matsala ta biyar, wa minha ma huwa wajib. A cikin azumi akwai abin da yake na wajibi. Wa minha ma huwa mustahabbun, a ciki akwai abin da yake na mustahabbi. Fa min zalika, na daga cikin wannan, alhirsu ala suhur wa ta'khirihi, shine kwadayin yin suhur da kuma jinkirta yin suhur din. Ana so mu riƙa kwadayin yin suhur, sannan mu jinkirta yin suhur din. Sannan akwai ta'jilul fitr, akwai kuma gaggauta buɗe baki. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda magana ta fiyayyen halitta, tsira da aminci sun tabbata gare shi, da ya ce la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitra. Mutane ba za su gushe akan alkhairi ba matuƙar sun gaggauta buɗe bakin su. Gaggauta buɗe baki iya da matuƙar muhimmanci. Ma'anan gaggautawa shine rana daga ƙwaryar rana ya faɗi kawai sai ka ci abincinka. Ɗan jaja da kake gani a sama, tsakani da Allah wannan ba rana ba ne. In dai ka samu tabbas ta faɗi sai ka yi. Ga hadisin Bilal radiyallahu anhu da sauran sahabbai sun yi tafiya. Imam al-Bukhari ya kawo yan halitta da ya ga ƙwaryar ta faɗi sai ya ce musu fajidu lana, kawo mana abun buɗe baki, wato ɗauko kaman kulli ka kaɗa mana mu buɗe baki. Sai ce ga fa haske, ce haɗa mana mu. Sai ya halitta ya ce, sai ya halitta ga haske ce, nace haɗa mana. Aka haɗa, ya yi buɗe bakinsa yana ganin hasken. Har a wata riwaya yake cewa inda za ka kan kaza za ka iya ganin me ranar. Shi yasa a shari'a a ƙasashen da suka ci gaba, wanda yake gidan ƙasa Buɗe bakinsa daban da wanda yake hawa na 14. Shi na hawa 14 ya jira sai ya daina gani, mu muna ƙasa ba ma gani, shikenan yayi. Haka musulunci yake. Shi da yake sama upstairs ko to yayi ta off ɗin tukunna, mu mun gama. Har Sheikh Salih Al-Munajjid akwai abin da yake faɗa cikin ma wannan makalan ma ya kawo, yace kaddara kana ƙasa kai buɗe baki, kana gama sai jirgi tashi da kai sama, kana tashi sai ga rana a sama, yace azumin ka yayi zanzan, normal, ba wata matsala, azumin yayi. Ka fata shi kaga ranar, saboda buɗe bakin wanda yake ganin shi ya jira, kai inda kake ka daina gani, ga yanayi kana gani rana ta faɗi baka gani, shi kuma iyatan sama ya gano, to ya jira kai lokacin kai sai ka ci. Jama'a, musulunci muke, ba son rai ba. Kuma dole ka kiyaye, ka tabbatar da ta faɗi, wannan yanayin ja da kake gani kada ya damar da kai. Har Ibnu Hajar rahimahullah yake cewa cikin Fathul Bari, kuskure ne mai girma mutum ya ce wai sai wannan yanayi ya kore. Haka in ka duba Salim bin Eid al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdul Hamid suka cikin Sifar Saumin Nabi, suka ce wannan ya daga cikin mafi manyan kurakurai da sunnonin da ake rasawa a yau. Sai a ce wai rana ta faɗi. Wani kuma ya ce a'a, wai sai ma an yi magariba, wai dare yayi. In kai da dalili sai ce wai an ce summa atimmu siyama ila al-layl, kai ka ji ta'addanci. Jama'a, wai wa aka ba wa haƙƙin fassara Qur'ani? Annabi aka bawa. Don Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Akwai bayanin lafzi, akwai bayanin ma'ana. Duban dalilin Sheikh Muhammad Nasir Maulana, Manzilatu Sunna fil Islam wa bayanu annahu la yustaghna an hadhihi al-Qur'an. Yace haƙƙin bayyana ma'anar Qur'ani na sai to shi yace ila lailin ga ma'anarsa, kuma yayi buɗe baki bayan ƙungiyar rana ta faɗi. To haka mu mun amince tafsirinsa, kuma abin da ya da ikon Allah shi zamu yi. Mafhum? Tayyib. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yufattir qabla an yusalli ala ratabat. Fiyayyen halitta yakan yi buɗe baki gabanin yayi sallah ala ratabat. Ma ma'ana ratabat? Wa zai fasara ratabat? Ina ɗaliban lugha? Guda biyu? Ala ratabat, kalmar ratabat, rataba, me ake nufi da shi anan? Na ba kowa dama ya magana, me ake nufi da ratabat? Na'am, ‘ya'yan itatuwa ya shiga ciki, amma ana nufin son samu ɗanyen dibino wanda yake da ɗan ruwa-ruwa a cikinsa, shine asalin ratabat. Amma duk wani ‘ya'yan itatuwa masu ruwa na shiga, amma dibino mai ruwa-ruwa a jiki da bai bushe ba shine al'awwal. Fa in lam takun ratabat fa me? Fa tamarat aw tumairat. In bai samu wannan ba sai aiki da dibino attam, shine wanda yake mai bushashe, sai aiki da tasgiri ma a wata riwaya. Fa in lam takun tumairat hasa hasawat min ma'in. Idan ko babu waɗannan yan dibino busassun, sai ya ɗebi ruwa ya sha. Wannan iya baka priority na buɗe baki ne, fiqhul awlawiyat, wato science of prioritization na abun buɗe baki. Son samu ka samu dibino ɗanye ɗanye mai ruwa ruwa, in ba haka ba nemi an itatuwa, abarba ne, lemo ne, masu ruwa a ciki. In ba haka ba samu busasshen dibino, in wanne gagara nemi ruwa ka sha. Wa yaqulu ba'da ifarihi, in ya gama ifarin sa buɗe baki zai ce zahaba zamu'u wa butallatil uruq wa sabata al ajr insha Allah. Zan karanta ku biya. Zahaba zama'u wa butallatil uruq wa sabata al ajru insha Allah. Zahaba zama'u wa butallatil uruq wa sabata al ajru insha Allah. Yace zahaba zama'u, kishin ruwa ya tafi, wa butallatil uruq, veins da jijiyoyi sun sake saboda an yi buɗe baki, wa sabatal ajru, lada ya tabbata insha Allah, idan Allah ya so. Saboda ba mu sani ba an karɓa ko ba karɓa ba, fatan mu Allah ya karɓa, Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya karɓa mana ayyukan mu na ƙwarai. Wannan ita ce addu'ar buɗe baki, sai ka koya ka koya wa babarka. Na'am, lokacin da za ka yi buɗe baki za ka faɗa son samu gabanin ka ci. Hatta addu'a da ake du'a'ul haja, ka miƙa ƙoƙon bara na roƙo, son samu gabanin ka yi mai kai buɗe baki ne, don an ce indal iftar, kalmar inda shine gabanin shiga abu. Misali, Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu, ai a farko kake, ko kuma la amartuhum bisiwaki inda kulli salati, ai a farko kake, ba sai kana sallah ba. To inda shi ne qabla, gabanin ka shiga ciki sai ka karanta addu'a din, sai ka yi. Bi ma'ana kaga kenan ka faɗa kaza ɗinka yayi kaza, jijiyoyi sun sake, me kake nufi? Saboda yanzu za ka yi buɗe baki, za ka ce wa sabatal ajru insha Allah. Dan me dalili ana kawo sigan abu amma dai amana nufin menene? Mudari ne kuma mustaqbali. Mafhum? Tayyib. Sannan wal bu'du an rafa, da kuma nisantan arrafa. Ma ma'ana nisantan arrafa? Bai yi magana mai tsawo akan suhur ba, sai dai abin da zan kara akan suhur, suhur shi ma iya da fada'il. Akwai hadisi na Muslim da yake tasahharu fa inna fi suhur baraka, da sauran malamai, ku yi suhur don cikin suhur akwai albarka. Bayan wannan akwai hadisin da yake cewa faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitab akalat as-sahar. Wato bambancin azumin mu da na ahli alkitab al-yahud wa nasara shine cin suhur. Mafhum? Baya ga wannan hadisi na Abu Dawud rahimahullah ya tabbatar, in ka duba littafin sahiha ya zo cikin littafin Irwa'ul Ghalil. Sannan Sheikh Muhammad Nasir Maulana magana kan cikin littafin sana Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna, Ibn Zuba kan nassin hadisin yayi magana ba, ya zo cikin Sifar Sunan Nabi na Salim bin al-Hilali, ya zo cikin littafin sai Fiqh Sunna na Abu Malik rahimahumullah, cewa mafi alkhairin suhur shine dibino. Ni'ima suhurul mu'min at-tamr. Mafi alkhairin suhur din mumini shine ci dibino. Na'am, na'am. Mafi alkhairin suhur din mumini shine dibino. Ba wai ka je ka ɗauki carbohydrate starch. Dan mu mun ɗauka abin da ka san mugunta ake kokuwa da wani ya fara dankara abinci a cikin sa yadda ka san za a yi lodi wa trailer. Ba jama'a. Jama'a, ba wai yawan abu ake ne ba, albarkarsa. To fiye yin Allah ke cewa mafi albarka, mafi ni'imar suhur din mai imani shine dibino. A babin kwadaitarwa, ba a babin alfahari ba. Na fi shekara 5 da dabino nake buɗe baki, kuma ban taɓa samun lafiya da rashin wahalan azumi ba kamar da na fara suhur ɗin da shi. Ban me dalili? Saboda fiye halitta ya faɗa, kuma ya fi kowa tausayina, ba zai gama abin da zai cuce ni ba. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim wa kana bil mu'minina rahima wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hatta talakai, hatta na musulmai rahama ne gare su. Kuma zai gama wanda zai cuce ni? Abubuwa da dama believe ne, in kai believe sai ya tabbata. Magani believe ne. In kai believe da ta zai ba ka, za ka samu sauƙi da ikon Allah sai ka samu. Amma shi yasa hatta addu'a believe ne. Shi yasa aka ce in kai addu'a faqamna ayyustajaba lakum, ka san ganta an karɓa. Wanda ma ya addu'a yana kokonton an karɓa, ba a karbanta. To in kai da dibinon ka sangance da cewa insha Allah ya fi komai albarka kamar yadda hadisi ya faɗa, kuma ya fi komai ni'ima kamar yadda hadisi ya faɗa, ya fi komai falala kamar yadda hadisi ya faɗa. Ni'ima suhurul mu'min at-tamr. Sai ka wuce da iyalanka tashi a dare a ta wanda ka dafe an yi kaza kaza, a yi dumami, ana ta gaggawa kan ladan ya kira sallah. Wannan me a ciki ne? Ga shortcut da wanda yake kowa son mu a duniya ya gaya mana, ba za mu riƙe ba, bai mana sauƙi ba. Likita zai baka doka kai ta bi, kar ka ci gishiri, ka daina cin gishiri, kar ka sha suga, ka daina shan suga. Mutane wa kiyana su azumi ma wata sai ce kada kai, kuma ka yadda saboda akwai ulcer, sai ka sa alam ma duk bayan awa 2 ka tashi a bacci ka ci abinci, kada ulcer ta sa ka wuce. To kuma ga shiryen halitta a sadiqul masduq ya ce mafi alkhairin suhur din mu'mini dibino. Mutane sun gagara. Ba a ce ma tilas ba ne, amma mu fa mun san abin da yake ga mana shefi komai dacewa. Kuma imanin muna da iko shine mu ga abin da ya faɗa, sami'ina wa ata'ana, kawai shine magana. Ka gwada dibinin ma lokaci ba sai ka ci da sai ka ci dan kadan ya ishe ka. Ka iya cin ɗaya, uku, biyar, bakwai. Idan wallahi ladin ba da wasa nake ba, bil yaqin nake yi. Eh, ga dan uwa ya ce yana da kanin sa dibino ɗaya yake ci yayi suhur da shi. Na'am, kowane suhur ɗaya yake ci kuma yana isan sa. Iyalai na sun gina su ba za su ba da shaida me nake ci ne suhur, su za su iya ba da shaida.
Ba sai na faɗa ba, na taɓa faɗa ba, ba sai na maimaita ba. Ga dai wani ya tabbatar da kansa sai ka ci dabino ɗaya suhur. Abin jama'a yanzu to carbohydrate da muke ci shi yana kai ulcer. Sahabbai ba suna ci abinci sau biyu ne yawanci, bil ghadati wal ashi. Yanzu mai muke? Akwai breakfast, akwai lunch, akwai dinner. Na ga muku na je Nijar da samu wani gari yana ci sau biyar. Sau biyar ake ci. Muka je asuba muka daga ci abinci, na ci, na kwanta baccin safe tara ka dashi aka ce mu ci abinci. Na ce na me? Aka ce na karya. An ce wancan fa na me? Aka ce na asuba. Na ce daidai ne. A za ta yi muka aka ce abinci, na ce shi wannan mai sunan sa? Aka ce abincin rana. Na ci. Muka yi magana muka dawo, na ci abinci. Muka je isha da muka dawo kwanta, aka tashe ni. Me aka ce abincin? Ce me abincin dare? Ce wancan ba aka ce na magariba ne. Ce daidai ne. Na kuskura baki na ci. To sai daga samu ana ta ulcer din, amma sahabbai kaji suna ulcer. To mu sani ba yawan abu musulmi ke damuwa da shi ba, albarkarsa. Bin shari'a ke sa albarka. Yau ka duba mutane, kaga mutum ya ƙoshi lafiyayye, wani cikin za ga kai kilogram 300, amma sai ka samu wai ulcer yake yi, baya ko iya azumi. Wanda in ana ba da nama zai baka kilogram 30, 30 zai baka, bai dame shi, amma yana da ulcer. So quality, we are after quality, not quantity. We respect quantity if it contains quality. Are you following? So quality is more important. Quality kuma shine abin da nassi ya gaya mana. Dibino akwai albarkatu da yawa a cikin sa. Duba Tibbun Nabawi na Imam Nawawi, na Ibn al-Qayyim rahimahullah, ga magana akan dibino. Sahabbai sun rayu akan dibino. Tafiya da aka yi, in kana mamakin dibino da zaka mamaki, tafiyar Abu Ubaida da aka yi Ibn Jarrah, tawagar da aka ga hadisi a Bukhari, dibino ne suke ci 24 hours. Gaba ɗaya 24 hours dibino ɗaya ne. Suka ce yu'tina tamratan tamra. Har aka ce kaifa tasna'una bi tamra? Suka ce na musu haka mai masu sabi sama na shirbu alaiha min alma fatakfina yawmana ila al-layla. Dibino ne za mu ci, bayan mun gama sai mu sha ruwa, mu riƙa tsotsan dibino yadda yara ke tsotsan abu nono. In mun gama tsotsa yayi laushi sai mu haɗiye, sai kuma mu sha ruwa, sai kuma gobe. 24 hours dibino ɗaya ke ci. Ba sai abin da ke kwaran mu shine in aka dashi suhur wani lokaci sai ka ta mamaki, a dafa tuwo, a yi kaza kaza, a haɗo kunu, a yi kaza kaza, a gama wannan a sha ruwa, ƙara ƙara, yadda ka san wai wani faɗa, wani gaba ko hasada ake da azumi. Ba haka ba ne, albarkan muke nema, mu riƙe shari'ar sai Allah ya albarkata. Mafhum? Tayyib. Duk wani yana cikin fada'il na azumi na suhur, kuma suhur ma yana da ahkam kamar da insha Allah ta'ala za mu karanta su. Na'am. Warrafath huwa al-wuqu' fil ma'asi. Ma'anan arrafath shine aukawa cikin sabon Allah. Yana daga cikin abubuwa da ikon Allah da ya zama wajibi a nisanci mutum, mutum ya nisanta fadawa cikin sabon Allah, dole mai azumi ya nisanta. Ko duk ibadu da Allah ya sharanta za ga akwai karantar da mu makarimul akhlaq. Azumi an ce la'allakum tattaquna. Sallah aka ce azumi, sallah aka ce me? Tanha anil fashai wal munkar. Aikin haji fa, faman farada fihinna al-hajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Zakka fa tutahhiruhum wa tuzakkihim. Dukkan rukunan musulunci babu wanda bai da alaka da nisantar da kai daga sabawa Allah da kuma kusantar da kai zuwa ga mahaliccinka. Na'am. Wa mimma azhaba al-hasanat wa jalaba as-sayyi'at al-inshighal bil fawazir wal musalsat wal aflam wal mubariyat wal jalasat al-farigha wat tasaqqa fi turuqat. Iya daga cikin abin da ke tafiyar da kyawawan ayyukan mutum da kuma me yake jawo munanan ayyuka ga mutum a azumi shine al-inshighal, mutum ya shagaltu bil fawazir. Ma ma'ana fawazir? Shine al-khuruj min az-zahir, mutum ya fita daga zahirin abin da shari'a ta karantar da shi. Sai ga mutum yana azumi, kai ka ɗauka ba azumi yake ba, zai magana, yayi zagi, zai bakar magana, zai musu. Wani in ya zabga zagi ka ɗauka baya azumi. Haka ne? Na'am, haka ne. Wani na azumi zai riƙa maka zuki ta malle, zai zauna ya tsara kai shirya duk cuwa-cuwa da ake, kuma bakin sa akwai azumi. Sannan kuma akwai ne musalsalat. Musalsalat shine asalin kamar abubuwa da ke zihabul aqal, abin da ke tafiyar da hankali.
Iya ɗaukar kuma alhalaqat da ake yi a riƙa yin ababen da ke tafiyar da hankali. Iya zuwa da alhalaqat ko kuma zahabul aql. Sannan wal aflam, akwai wanda kuma suke me shaida aflam. Ma ma'ana aflam? Shaida aflam, na'am, wato kamar watching film. Akwai wanda zai zauna yana azumi yana watching BF, blue film. Ya maka tambaya, malam, ni ne azumi kuskure ya faru, ina azumi ina kallon blue film sai na yi inzali, me matsayin azumi? Saboda mutane mu ba su kiyayewa azumi ba kamiya daga ci da sha ba ne, duk waɗannan gaban sai an kame su. Sannan wal mubariyat, ma ma'ana al mubariyat? Shine al'auda. Wal jalasat al farigha, jalasat al farigha bi ma'ana shine al munaqasha allati la fa'idata fiha. Wa tasakku fi turqat, da kuma cincirindo da kace nace akan hanyoyi. Duk wanda za ga mutane suna bai dame su ba suna yi. Zama bakin hanya iya daga cikin abin da ya fi kwaran mu gaba ɗaya zuwa cikin arewacin Najeriya. Ya dace mu san adabul majlis. Temple ɗin mai shayi, temple ɗin mai shago, temple ɗin mai tsire, temple ɗin mai balangu. To yanzu mai kosai ma tana temple ɗinta. Sai ga kosan gaba ɗaya jarin bai wuce 1000 ba ma, sai ga samari majiya ƙarfi har da magidanta mutum 14 akan bencina. In ma aka rasa inda yake yana wurin, a yi labarin duniya tun ana yi har a fita a koma sharri, a koma ƙazafi, a koma ɓatanci. Hatta sahabbai fa fiye halitta na suna zama bakin hanya. Zama bakin hanya ko ɗalibai suka koyi wannan ba su albarka. Duk ɗalibin da ya koyi zama bakin hanya, wane ya wuce da mota ya kalle shi daga salamu alaikum, wane zo da mashin, wane, duk wanda ya koyi ɗalibi sai ya koyi gulma, sai ya koyi zagin mutane, sai ya koyi wanda ya wuce sai an yi shirya kansa. Duk ɗalibin da ya koyi wannan, shi yasa iya daga cikin manhajin salaf shine ba a yarda ɗalibin ka zama bakin hanya. Annabi ya hana sahabbai, ya ce iyyakum wajlis fi turqat, na hana ku zama a bakin hanya. Suka ce malana buddu min majalisa ya sadda fiha, a ai wani lokaci muka zauna wani discussion ne dole sai auren za a yi. Wato suka ce akwai ababen da dole sai auren za a yi, kamar kaddara aiki kake a wurin, ko shagon ka ne a wurin, ko kayan sana'ar ka ne a wurin, irin wannan ya za mu yi? Shine malana buddun, abin namu dole wannan sana'ar a nan ake, akan hanya ake yin ta. Me dalili? Kamar mai shago zai shiga gida ya koyi ne, sai ya ce wa idza abaitum illa al majlisa fa'atu at-tariqa haqqahu. In ba makawa sana'o'i kuke a wannan wuri, dole aikin ku wannan shine wurin, ku ba wa hanyar haƙƙin. Haƙoƙin da suka ce mai haƙoƙin hanya sai faɗi guda biyar. Na farkon faɗin fasa, rinsa ido, duk abin da zai wulga sai ka rinsa ido, sabon Allah ne. Wa kafful aza, da barin cutar da mutum, kar ka kuskura ka zauna ka cutar da wani da baki kai magana akai, a'a wani ya faɗa ka ji, duk wanda kai ka cutar da wani, duk wanda ya wuce kai wannan ka cuce shi. Bayan nan akwai cutarwa da ido, wani iya kana da ainul haq, ka kalle shi ka samar cuta baka sani ba. Wa raddus salam, da mai da sallama, duk wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai ka amsa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa raddu wal amru bil ma'ruf, da kuma umarni da abi Allah. Kana zaune a wurin wani zai wulga lokacin sallah, zaka dashi ka tsaye da shi, malam lokacin sallah yayi, a shiga masallaci. Wannan hayar munkar, da hana sabon Allah. Wani ya wuce da mace ya riƙe hannunta, a haza haramun, kai wani kada zaka zauna ga wani taba, a taba haramun ne, je ka masa wa'azi. Ga wani zai wuce iya taka wando, a tashi, wani taka wannan haramun ne, wani ya sige mu sa a sige mu haramun ne. To dole kuma sai ka kiyaye wannan, sai ka yi ta Allah anil munkar, duk wanda ya zo da munkari sai ka hana shi. In ko baka hana shi ba, to kuma kai ne mai laifi a wurin Allah ne. Me yafi sauƙi? Kada shi yafi. Duk ɗalibin da ya koyi zama bakin hanya sai ya koyi gulma, sai ya koyi sharri, sai ya koyi jita-jita, kuma sai kaga bai da ladabi. Haka kawai wane zai wuce da kafa sai a yi maganarsa, wane wuce da mashin a yi maganarsa. Mu kauce waɗannan. Ko shagonka ne ba za ka sa hanya ido kana kallon, sai kawar da kanka. Wanda ya zo ya sallama ka tunkare shi, amma ka sa wa hanya ido ma ba buƙata. Mafhum? Tayyib. Wa adam al-ikthar min at-ta'am, da kuma takaita yawan cin abinci da yawa. Kada mutum ya riƙa cin abinci da yawa in zai sahur ko buɗe baki. Kun ga magana da nake faɗa ta zo din.
Yawan wai cin abinci da yawa na buɗe baki gaskiya ba daidai ba ne irin wannan a riƙa ko suhur. Wani idan ya tashi buɗe baki, buɗe baki musamman ma sai ya ga mutum ya tara kan ya ga garci daga ya taba kaɗan sai ya jago shi. Haka ne? Na'am, haka ne. Mafhum? Tayyib. Da haka manzo Allah ya ce ma mala ibnu adam wa'an sharran min batnihi. Dan adam bai mallaki wata jaka a duniya da take da sharri da bala'i da musifa da ke sa shi a halin kakani kai kaman cikin sa ba. Ba ka da jakan da kai cikin ka sharri. Yau dai ka duba akan zakin miya, magin miya, ɗanɗanon magi, za ka ga mafiya yawa ana ake saba wa Allah. Dan adam bai mallaki wata jaka da take da sharri kaman ciki ba. Cikin ka shi yafi kowace jaka sharri. Ka tuna duk jakan da ka mallaka, akwai akwatin kaza, akwai akwatin kaza gidanka, akwai jakan tafiya, akwai jakan zuwa makaranta, akwai jakan ɗaukan karatu, akwai jakan ajiye kaza, akwai jakan kaza. Kina da jakan zuwa anguwa, kina da jakan tafiya, kina da jakan sa kayan yara, kina da akwatin kaza. Duk abin da ake sa abu a ɓoye a cikin sa, hadirowa, babu wanda ya kai ciki sharri, babu wanda ya kai ciki. Duk ciwaciwan da kaga wani yayi yanzu me yake nema? Ciki shine target. Kaga mutum yana nan masinja ne iya nema a bashi cin hanci, me yake nema? Ciki. Yanzu a Najeriya fa an gama cinye hancin, an gama cinye kunne, an gama cinye kunne, an gama cinye bakin, wuya ake ci yanzu, cin wuya ake, amma hanci tun yaushe kare. In banda Najeriya kasa ta zama wai second most corrupt nation a duniya na wani shekara 4 kuna maintaining position ɗinku, har yanzu ba a bitin ɗinku ba. Amma duk abu na alkhairi ba sai ga mutane a baya ake. Ya ishe ka shaida. Ka dai ga sharar da aka tara Amina na abincin da 'yan Najeriya ke ci. Ka kula Amina? A duk inda kake a ƙasashen Larabawa ko Turawa, ka taɓa ga shara da kai kashi 1 cikin 50 namu? Sanda aka buga a jarida a Saudiya, ni na mallake ta, babban achievement ɗin mu 'yan Najeriya, an tara shara da duk ma'aikatan, duk motocin ba sa ɗebe sharan, kuma kayan abinci ne. Mina fa ana zuwa ta ba fa kore ba kaya na sawa, sai ɗan set ɗin da za ka kuɗa hirami ka saka, da ɗan leda za ka riƙe a ciki, ba ka da ko wani katifa, ba a nan kayan gaske ba suna Makka, amma shara za a tara. Sai ka ga ɗakuna tanti 30 suka tara shara, za ga da ƙyar za ka yi kanta ka tsaya. Duk ƙasashen duniya na ɗebe sharansu daga sun zuba, mu ba iyawa, sai an gama isha a turo a yi ta ɗiba mutanen Bangladesh har asuba ba ta kariya, sai dai a yi abun da ya sawaka, sai an bari mun watse da kuna ba ɗebe ta, kuma duk kayan abinci ne. In ka zo ka samu cikari na girki sai ka ɗauka sun fi Allah zan yawa. A zauna a cika ko ina, ita kaɗai murhu bakwai ta haɗa mutane kwanan sai ci ake yi. In kaga mutane ana raba sabil, kaga mutane sun cika auren abincin fi sabilillah, man taraka baki suddar mutanen mu ne. Mutum ya je ɗauko kwalin sabil abinci ya zo ya ci kwali ɗaya, kwali 19 su rufe a cikin ɗaki, ba abin da ya dame shi, shi ciki. Duk ba shi ne ake ba, duk ba shi ke samun nauyin bacci ba, sati ba ke ci. Mutum ya je na bayan gari kaga shadda na hayaki, duk ba haka ake ta yi ba, ta haka ake. Sannan akwai aljudu bil ilmi wal mal wal jahi wal badin wal khuluq. A cikin watan Ramadan ana so a riƙa kyauta da ilimi da dukiya, wal jahi da mutunci, wal badin da jiki, wal khuluq da ɗabi'u. Faqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas bil khairi wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Haƙiƙa fiyayyen halitta shi yafi kowa alkhairi, kuma lokacin da yafi kowanne na alkhairi a wurin shine a watan Ramadan. Wannan iya nufin wani hadisi, hadisin Bukhari rahimahullah, riwayar wani sahabi. Me yasa kuke wasa da riƙe da labarin? Riwayar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce kana Rasulullah ajwad an-nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril fa yudarisu al-Qur'an. Qala Rasulullah ajwad bil khairi min ar-rih al-mursala. Yace manzon Allah yafi kowa kyauta a duniya. Lokacin da yafi kowanne kyauta shine me? A watan Ramadana, lokacin da Jibril ke zuwa suke mudarasan Qur'ani. Yace a watan Ramadana kyautan fiyayyen halitta ta fi iskar da kake sheƙa, iska oxygen da kake ta go, to ta fi oxygen. Shi yasa ake son me? Ciyarwa fi sabilillahi.
Ka riƙa gayyata mutane gidanka suna buɗe baki. Man fattara sa'im kana lahu misl ajri sa'im ghayr annahu la yunqasu min ajri sa'im shay'a. Wanda ya bawa mai buɗe baki, mai azumi abincin buɗe baki ya ci, ana ba shi kwatankwacin ladan wancan mai azumin da ka bawa abincin. Duk karatun Qur'anin sa kana da ladan, zuwa tafsirin sa kana da ladan, kamewa daga ci da sha kana da ladan, sadakan da kana da ladan, duk sallolin sa duk kana da ladan, kuma kai ga naka nanan. Sannan shi ba za a rage masa lada ko ƙwaya ɗaya ba. To mu yanzu wannan gayyata ma ya karanci, mutum kowa sake sai dai a gayyace shi. Wani ya sha'awar wani ya gayyace shi, wani ya sha'awar wani ya gayyace shi. Haza khata, kai ka gayyaci wasu. Mafhum? Tayyib. Wa mimma yanbaghi fi'luhu fi shahr al-azim, iya daga cikin abin da yake da muhimmanci a aikata a cikin wannan wata mai girma shine me? Na'am, tahayyatul ajwa wan nufus lil ibada, shine tanadan yanayi da kuma rayuka don ayi ibada. Ka riƙa laburtawa kanka cewa ibada za ka yi. Duk abin da za ka kyautata don ya taimake ka na ibada, rage wa kanka ayyuka da yawa, ka takaita zuwa ga ibada, iya da muhimmanci. Tanadan al'ajwa mai kyau ya shafi ma'aikaci a watan Ramadan ya riƙa yin hutu. Ana baka hutun wata ne, sai ka mai da shi Ramadana. A ciki za ka samu daman yin ibadu da yawa, karanta Qur'ani ne, zuwa sallan tarawihi, zuwa tahajjud, zuwa itikafi in ka da fahimtar yin sa cikin masallatai na Juma'a. Duka wanda zaka samu dama. Mai dalili? Saboda ka shirya haka. Amma ba zai yi kana aiki ka wuni a ofis ba, baka ma san me aikin a duniyar ilimi ba, baka samu karatun Qur'ani ba, ka dai ta lissafin kawai figures ana bayarwa, kawai ka yi ta haɗa takardu, zai wahala ka ji daɗi yadda ya dace. In ba wani abu ne kake da shi na dole da ya fi wannan ba, ka mai da hutunka watan Ramadan ga wanda suke da dama na yin hutu a aiki. In 'yan kasuwa ne, mutum ya sauwaƙa ayyukansa. Kyautar taimaka da dukiya iya daga cikin muhimman ababe. Sai ka ga waɗanda suke ba musulmai ba, idan lokacin ibada sai a saukar da kuɗin kaya. Mu kuma a lokacin ake kai fauka, kankana ta ƙara kuɗi, kwai ya ƙara kuɗi, lemo ya ƙara kuɗi, ayaba ta ƙara kuɗi, abarba ta ƙara kuɗi. Eh, mun san daman idan demand ya zama high, me yake faruwa? Price yana me? Increasing. Idan demanding yayi low, pricing yana decreasing. But amma kuma akwai abu ɗaya, akwai kuma increment na supply ai, ko babu? Akwai increment na supply. Sai mu musulmai mu haɗu, wannan supply ɗin da ba yankewa ba, an samu increment na supply. Wanda bai sayan abarba yanzu yana saya, wanda bai sayan lemo yana saya. In ka ce mana demanding ne ya karu, sai increment ya karu, supply ya yi increasing. So because of this ba za mu saya ba. Dole fa musulmai mu koyi irin wannan ɗabi'a. A matsayinka na musulmi, kana sai da kilon nama ₦500, naira kaza kaza, rage ko ₦10 ko 20 ko 30, albarka kake nema, sai Allah albarkaci dukiyar. Suga, rage farashin ko ₦10 ko 20. Madara, rage kuɗinta. Milik, rage kuɗin. Shinkafa, ɗan rage kaɗan. Kana neman Allah yadda da kai ne. Kar ka rena abin da ka rage. In ma ka rage da yawa fa ni'ima. In zai yiwu ka cire, kana da jari mai ƙarfi, ka haƙura da ribar, sai dai uwar kuɗi ta dawo da kuma hidima da kai wa kayan na 'yan dako da sauransu. Wallahi fa hada yakunu khairan laka, wannan zai zama alkhairi gare ka. Ka je ka ga abin da ake a ƙasashen da suka ci gaba masu addini. Wani shagon sa kawai daga rawan zan yi jari, sai ce to kayan da sauran ci a raba fi sabilillahi, fi sabilillahi. Mutum yana bin ka, yana roƙonka don Allah ka dai ma za ka zo kai buɗe baki a gidansa, roƙo yake kana yi, yana zubar da kwalla don farin ciki ka yadda ka zo ka yi buɗe baki. Mu kuma ana ake kaifa wukar kwai, sai ka ga ya fille, siga ya karu, kuɗin madara ta karu, shinkafa ta ƙara kuɗi. In ba a yi sa'a ba shi ma nama ya haura, kaji sun koma, dibinan ma ya haura, abarba, lemo, kankana, ababen da ma mu muke duk sai sun ƙara kuɗi. Wai mai dalili? A'a, yanzu gaba ta zo da kowa sai ya saya, to a lokacin za a kurmushe shi. In kana so ka gane rashin imanin mutanen mu, ce baka da mota, iyalinka na ciwon nakuda, ka tara mai taxi. In baka yi sa'an samun mai addini ba, daga ka ce nawa daga nan zuwa special cin gari, kace 3000. Wai ka zo ta gaba da dole sai an yi. So yanzu shi ya same ka da wukarsa zai yanka, ya yanka kai ya sha ya more. Maimakon ya ce a ku zo mu je fi sabilillahi, sai ya ce ko ba shi za ka yi ka biya. Wal israf fi tauba wal inaba, ana so mu yi gaggawa wajen tuba zuwa ga Allah da karkatuwa gare shi. Wal farh bi dukhul shahr, mu riƙa farin ciki da shigan wannan wata mai alfarma. Wa itikanis siyam, Mu riƙa kyautata azumin mu ta ɓangaren nisan duk abin da Allah ya hana da takaita maganganu. Wal khushu' fi tarawih, mu riƙa samun khushu' idan muna sallah na tarawihi. Kada mu riƙa tada hankali, mu riƙa samun khushu'i a cikin sa. Sannan wa adamil futur bil ashr me awasit, da kuma rashin futur, wato yankewa daga ibada a kwanaki 10 na tsakiya. Kafin idan kwanaki 10 na tsakiya suka zo ana me? Ana sare ba. Shi yasa Bahaushe ya ce 10 na marmari, 10 na wuya, sannan 10 na ɗokin sallah. To 10 wuyan ba da yake magana, ya ce a dage kada a waɗannan kwanaki 10 tsakiyan kada a yi collapse, kada a yi ne ibada ta yi diminishing, kada ka zama reluctant. Kawai abin da ke nufi, kar ka yi wasa. Don waɗannan kwanaki 10 an fi tsakiya, kwanakin 10 farko ana murna, 10n ƙarshe kuma ana mai ana ɗauki sallah ta zo. To 10 tsakiyar nan ana yake ganewa. Sannan wata harri Lailatul Qadr, ana buƙatar kirdadan neman Lailatul Qadr. Hadisi ya kira cewa yana cikin asharul mai awakhir, asharul awakhir, kwanaki 10 na ƙarshe. Aisha matar fiyayyen halitta, hadisi a Bukhari, ta ce idza dakhala al-ashr, ay al-ashr al-awakhir min Ramadan, shadda mi'zarahu wa ayqadha ahlahu wa ahya layla. Idan last 10 days suka zo, kwana 10 na ƙarshe, iya daura bantarsa, iya tada iyalansa a bacci, sannan iya raya da daransa da ibada. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullah yake fiyayyen halitta tsira da abinci da tabbata gare shi Kuma hadisi ya kira Lailatul Qadar, son samu mu neme shi a wutri, odd number, 21 ko da 3 ko da 5 ko da 7 ko da 9. Sannan a musulunci dare yana riga rana zuwa, yuqaddiru laila wan nahara. Yanzu muna daren Alhamis ne, gobe garin Alhamis zai ware insha Allah ta'ala. Duba littafin Al-Muhalla na Ibn Hazm rahimahullah, ka Ibn Hajar rahimahullah magana cikin Fathul Bari mai tsawo akai. Sannan bayan daren ya zo shi, ana cewa hadisi abu sun ce dare ne tsarika, sakakken dare. A cikin wannan dare da ikon Allah za ka ga babu wani tashin hankali, akwai peace and tranquility. In gari ya waye bayan daren ya wuce, da ikon Allah akwai me rana na fitowa, babu tsananin zafi sosai. Mafhum? Wannan shine irin siffofin daren, ba irin na khurafa da ake yi da ba, a ce za ka ga bishiyoyi sun kwanta, daga nan za ka hango Ka'aba. Kar ka je ka tsaya kana jiran kwanciyar bishiya, kai kuma daren ya kwantar da kai ya wuce. In kai missing wannan, baka san ko za ka samu next one ba. Kullum muka samu wani, kar mu yi sake ya wuce. Aisha radiyallahu anha ta tambayi mijinta fiyayyen halitta, in na gane daren mai zan faɗa? An ra'aita in alimta, an ra'aita in alimtu ayya lailatul Qadr ma za aqul? Me kake gani in na gane ga daren ya zo, shi me zan faɗa? Tunda iya da alama. Sai ya ce ki riƙa ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Zan faɗa ku biya. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ma'anarsa, Allah kai mai afuwa ne, kana son afuwa, Allah ka mun afuwa. Bayan nan kai ta miƙa kokon bara na duk bukatunka na duniya da lahira. An fi zatansa kuma a cikin daren 27 ya fi kowanne sa tsammanin cewa shi ne. In ka dage a kwanaki 10 na ƙarshe duka kai ibada, to ka huta da ikon Allah. Allah ya ba mu ikon yin ibada da ikhlasi. Wa sadaka, ana son yawan ba da sadaka, mun kira hadisai na sadaka. Wal itikaf, ana son itikafi. Itikafi ba hadith Qur'ani ya kira shi wa antum akifuna fil masajid. Malamai suka yi maganganu guda uku. Wasu suka ce duk masallaci za a iya itikafi, ko na khams salawat ne za ka iya yi. In juma'a ta zo sai ka je kai juma'a. Fahimta ne biyu suka ce a'a, dole ba itikafi sai masjidul jami' in dai juma'a za ta zo ta, kuma ba itikafi sai da azumi, amma kuma ana yin sa a wajen watan Ramadana, sai ka ɗauki azumin nafila sai kai a waje sai kai, don fiye Allah ya itikafi a watan Shawwal. Fahimta da biyu kenan, jumhur sun fi zama akan wannan. Sai na uku shine cewa me ba itikafi sai a masallatai guda uku, la itikafa illa fil masajid as-salasa. Ba itikafi sai masallatai uku a duniya, shine masallacin haram da Makka da Madina da Masjidil Aqsa. Wanne take fahimta ta Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah da Salim bin Eid da kuma Ali Hassan Ali Abdul Hamid da sauran ɗalibansa, suna ga la itikafa illa fil masajid as-salasa. Wanda bai ce bai da hali, suka ce to in baka da hali ai la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ka kawo aya, eh, sai suka ce to wai dora maka wajibi ne? Ala ayi halin gaskiya kauli na biyun ya fi ƙarfi.
Da ina kan fahimta ta ukun ne, na cewa ba itikafi a duniya sai a masallatai ukun nan, da akan ta nake. Daga baya sai na samu wani asar na Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu da ya kawo sauƙi na cikin al-Mughni na Ibn Qudama. Ibn Qudama kuma shine malamin Sheikhul Islam rahimahullah. Wannan sai ya sa na sassauto, tare da wanda ke kan fahimta na ukun har a yanzu na san iya da hujja, ba ni da kokonton iya da hujja. Don kalmar la atiqafa la annafiya lil jinsi ne, kuma suka ce nafiyu siha ne ba nafiyul kamal ba. Duk inda Allah ya kawo la da ta yi wa wannan abin da ke gabanta nasaba, suka ce ba ta wasa. La khaira fi kathirin min najwa, ita ce kalmar shahada la ilaha illallah. Amma lalle ina da fahimtar a yanzu cewa muƙaddar kama za a yi a masallacin Juma'a. Wannan fahimta sai a kiyaye, akwai ƙasar da na yi a baya cewa ba ni da sauƙi a kai, sai a kiyaye. Na canja wannan bisa ga fahimta, bisa ga wancan ƙasar da na gani, tare da cewa har yanzu ina da sallama wanda ya riƙe wacce ba iya da hujja mai ƙarfi a shari'a, iya da hujja mai ƙarfi. Na'am. Mala ya ce wala ba'sa bi tahni'a bi dukhul shahr, babu laifi mu riƙa yi wa juna murna da kuma congratulating juna akan zuwan watan Ramadan. In ga muna kan ce maka mabruk alf mabruk, ina maka bushara da murna watan Ramadan ya shigo. Shine malai yana da kyau a riƙa mutane mai at-tahni'a, mu riƙa congratulating juna saboda shigowar wata. Daga an ɗauki azumin game da musulmi, ina murna fa, ina mana murnan zuwa wannan wata mai falala, ina mana fatan alkhairi a wannan wata mai falala, congratulations for shaida wannan wata. Wa qad kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yubashshiru ashabahu bi qudumi shahr Ramadan. Fiyayyen halitta yana yi wa sahabbansa bushara idan wannan wata ta zo, daga gari ya waye Allah ya yi, ina muku albishir, ina muku bushara mun shiga watan Ramadana, ina muku murna da wannan wata din. Wa yahussuhum ala al-itina bihi, kuma yana kwadaitar da su wajen ƙoƙarin kula da abin da za su yi a cikin wannan wata din na ibada da kuma nisantar sabon Allah da ciyarwa fi sabilillah da ba da sadaka da taimako, duk aikin alkhairi yana kwadaitar da su. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi akan min ahkamis siyam, daga cikin hukunce hukuncen azumi insha Allah ta'ala. Wannan karatun ya fi wahala, sauran za su zo da sauƙi. Muna fatan insha Allah ta'ala a darasi in ya tsananta ya kai guda huɗu mukammala, in bai tsananta ba a darasi guda uku mukammala wannan matsaloli guda 70. Allah ya sa abin da muka karanta ya zama hujja gare ba hujja akan mu ba. Kada a manta da addu'o'in wannan bawan, amma bawa na Allah Isa cikin addu'o'in ku na alkhairi, kamar yadda ya miƙa kokon bara kuma kuka yi alkawarin ba ku masa ko to babu sauƙi a watan Ramadana, dole a ramawa ba kura ba mai karatun aniyarsa. Karka ce kura, ba kura ba ne mai karatu aniyarsa. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi, billahi tawfiq.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Malam mai tambaya na farko yana tambayan malam ne yake cewa idan mutum ya gayyaci mutum ya yi buɗe baki a gidansu, sai ya kasance mahaifinsa ne yi wannan abincin, to shin ladan za a bashi ne ko za a ba da mahaifin nasa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na karanta mafiya yawan tambayoyi saboda yanayi na ruwa da muka gani, don ya sauwaka mun amsawa. Zan takaita bayani din insha Allah. Sai dai kawai abin da ya faranta mun rai, na yi ta ga takardun yan uwa suna ta mun addu'a na alkhairi: malam, Allah ya kara ma imani, Allah ya kara ma lafiya, Allah ya ma kaza. Hakika wannan ya faranta mun rai, saboda iya da daɗi kaga wannan son ka don Allah. Soyayya don Allah yana da daɗi a zuciyar mai imani. Na gode da wannan yan uwantaka naku. Wani addu'ar da na ga yake mini kusan sannan kusan digar da kwalla a ido na saboda ganin ƙaunar da yake expressing daga cikin zuciyarsa. Daga ƙarshe ce Allah ya mun baiwa da husnul khatima, kyakkyawan ƙarshe. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Duk addu'o'in da aka yi ina roƙon Allah kuma ya muku. Babanka shi yayi dafa abinci, amma ai an baka rabonka ne sai ka gayyace shi, don haka naka ne ka gayyata, kana da wannan lada. Kuma insha Allah ta'ala babanka shi ma zai samu saboda shi ya baka, ya ciyar da kai, ya samu ladan ka, kuma ka gayyaci wani kun yi sharing naka da aka baka, kai ma insha Allah ta'ala ka samu wannan lada din. Allah zai iya baka ladan. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai kuma wannan yana tambaya ne game da azumi, ya ce ya alkawari zai yi azumi guda shida a jere idan Allah ya biya masa wani bukatansa da ya sa a gaba.
To bayan Allah ya biya masa bukatan sai ya fara yin azumi, shine sai wani yake ce masa a bai halatta yi su a jere ba, sai dai in yayi biyu ya sha ruwa, yayi biyu ya sha ruwa.
Azumin annazar na bakance, yufuna bin nadr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Babu kokonto cewa ana azumin bakance ya ta'allaka da wata niyya kai. In ka alƙawarin yi a jere zaka jera, in ka kai alƙawarin kawai yin azumi shida ne, to in ka jera baka yi laifi ba, in ka sha ruwa baka yi laifi ba, wannan babu laifi a ciki. In ka jera baka yi laifi ba, in ka sha ruwa baka yi laifi ba. Inda littafin da na rubuta za a samu a buga shi a inda ake buga, da zai matuƙar amfani. Waɗannan masail da dama na magana a cikin su, kuma zai amfani wajen ko da ka taimaka ka ba da shi sadaka ko kyauta wa wasu 'yan uwa, zai amfani matuƙa da gaske. Musamman waɗannan masail duk na yi magana a kansu kusan a taƙaice, amma tare da kawo hujjoji da insha Allah ta'ala zai iya gamsar da mu bisa ga bayanan da malamai suka yi. Wallahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan yake cewa, malam, akwai waɗansu mutane da yanzu suka yi research na ganin wata, suna amfani da kwamfuta, suke cewa wadda suke azumi yawanci suna yi ne ba a daidai lokacin da ya dace su yi azumi ba. Sai yake cewa, malam, ya matsayin research ɗinsu da kuma amfanin da suke da kwamfuta?
Inda hali a yi haƙuri sai mun zo kan gaban ganin shaidun da ke sa ɗauki wata, ya yi magana akan ɗaukan azumi da kuma ya ake ɗauka. Mu yi haƙuri mu iso kan wannan wurin, insha Allah ta'ala sai mu yi magana akan aiki da hisabat. Ya ma kira kalma da insha Allah sai mu yi magana akai. Ba ya ce wai ƙarancin haƙuri ya kawo mai aka shuka a nan. Insha Allah za mu iso ga mai rai da lafiya. Wallahu ta'ala alam. Ƙara kaɗan.
Sai kuma wannan yake cewa, malam, to ina masu amfani da time calendar wurin ɗaukan azumi?
Time calendar shi ma duk za mu iso kai. Ala yi halin kuskure ne wannan, kiliya ne kawai mu bi calendar ban ta faɗa ba tare da mun kula ba, kuskure ne. Dole a yaki da ido wajen ganin wata. Wallahu ta'ala alam.
Sai kuma wannan yana tambaya ne game da azumin nafila, yake cewa malam
Kan matsala din au kwanakin ba akwai lecture da irin da can last semester na ce Professor Ella Fati ya wakilce ni, ya ba wakilce ni. Ban dai san ya je ba zai magana kan ganin wata, ban samu na binciki me presenting ba, don I requested him to present me and he did so. Yawwa, but amma dai I will discuss with him insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan yake cewa
Na dai fara ganin wasu daga cikin slides da ya akai. Wallahu ta'ala alam.
Wannan da yake cewa, malam, ƙarƙashin wal mustaghfirina bil ashar, yake cewa yanzu ya kasance yin istighfari lokacin suhur ya dawo sunna kenan ko wajibi?
Haka ne, ya zama sunna. Ba bil ashar wai lokacin suhur ba, ana nufin lokacin suhur ba sai a Ramadan ba, a kowane rana akwai lokacin suhur. To shine mustaghfirina bil ashar, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa. Bayan nan kuma wa bil ashari hum yastaghfirun. Istighfari iya da kyau a ƙarshen dare. Wallahu ta'ala alam.
Kasancewar yanayin ruwa kuma malam ya gaji, to masu wanda suka rubuto tambayoyi sai su yi haƙuri sai in Allah ya kai mu wani sati.
Insha Allah ta'ala ai haƙuri, tambayoyi akan azumi kusan duka nan za mu amsa su, kuma da tarafan da na rubuta na turanci da na Hausa sun zama ready, za a sake samun ƙarin bayani a ciki. A bayanin da nake wasu tambayoyin da ake na in mun yi kafin da mu iso kai. Yanzu darasi ɗaya ne a cikin jerin gwanon darussan da ikon Allah. Allah ya rayar da mu da imani mu shaida watan Ramadan mai alfarma. Allah ya ji kan iyayen mu, ji kan malaman mu. Allah ya musu baiwa da kyakkyawan ƙarshe wanda suke rayuwa a cikin su. Alkhairi Allah ya ba mu, sharri Allah ya tunkuɗe mana. Waɗanda suka nemi addu'a wurin mu, Allah ka san su, bukatun su alkhairi Allah ka biya musu. Waɗanda suke ƙaunar mu don Allah, Allah ka biya musu bukatun su na alkhairi. Ya Allah, waɗanda suke wa addinin ka hidima a kowane wuri don neman darka, Allah ka yarda da su. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Wa ma billahi tawfiq.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin Musulunci da Darul Islam, wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura garin da ba na Wunti, kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita ce shirya muku wannan MP3. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya kamar haka: 08060302275. Ga namban a cikin harshen Turanci: 080 60 30 2275. Wassalamu alaikum warahmatullah.